Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله؟ بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله؟ بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. أإله مع الله؟ تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض. أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Amin, amin.
Allah ya bada nasara.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya kara ma lafiya.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Allah kara ma kariya.
سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya, muna ƙara yabo ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin bautawa mu da gaskiya, wanda yake shine mai biyan bukatu na bukatunmu, kuma shine abin bautawa mu da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. To ya jama'ar musulmi, hamdala ga mahalicci ta fi gaban yadda za mu ce mun biya abin da Allah ya mana. Dai idan mun yaba masa, mun gode masa, sai ya karɓa, ya tausaya mana, ya ninninka mana lada ninkin ba ninkin. Kuma abu da yake mai matsala ga ɗan adam, zunubi, idan tauhidi ya zauna ya kafu, to sai Allah ya fi mana, ya wanke mu tas, ya tsarkake mu, ya ɗaga darajojinmu tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahamarka. Ya jama'ar musulmi, gashi yau Allah ya kawo mu wato rana ta 17 ce ko ga wata na biyu, shine wata na Safar, a wannan shekarar da hijirar Manzo alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 shekaru 48, kuma yinin 31 ga watan Julai, watan bakwai a lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci suke riya cewa bana haihuwarsa ta kawo shekara ta 2000 da shekara 26. Ta jama'ar musulmi, ga a yinin Juma'a, yini mai albarka wanda Allah ya wajabta mana sallatar sallar Juma'a, aka kuma yi mana bayanin wanda ta hau kansa. Mu ne 'ya'ya maza baligai musulmi, ba ɗorawa mace ta zama Juma'a na kanta dole ba. Kuma mu mazan, wato sai ya zamanto muna da ƙoshin lafiya da za mu iya zuwa. Idan ba lafiya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sa'ilin nan sai ya zama garin da muke akwai masallacin Juma'ar a gurin. In ba masallacin Juma'ar, to ya faɗi kenan. Sa'ilin nan sai muna zaune a gidajenmu, a garuruwanmu, tafiya ta jihadin ɗaga addini na yaƙi ko na karantarwa ko na wa'azi bai kama mu mun kasance za mu yi tafiyar da ta kai wato mil 48 na musulunci ba. Almil alfa zira, wato zira'i 2000 shine mil 1 a Islam. To haka haka haso 48 idan ya kai, to in tafiya ta kama mu, muna da dama mu yi ƙasar a ciki, ko a Ramadan ne muna da damar in mun so mu yi azumin, in mun so mu sha ruwa mu rama bayan Ramadana ya wuce, kuma ba mu yi laifi ba don Allah ya halalta. To da dai irin wayannan sharuɗa, kuma juma'an nan da Allah ya kira masu imani, Allah ya sa da mu cikinsu, cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a.
إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya kira masu imani, kuma da sharaɗin mutum ya zama namiji ne baligi, kamar yadda na yi bayani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka bayar da gaskiya. Na'am ya Ubangiji, mun amsa don muna kyautata wa kanmu zato, ba muna faɗa don cika baki da ruba ba. Allah ya ce idza nudiya lis-salati, idan aka yi kira, wato wazana lis-salati, domin yin sallah, min yawmil jumu'ati, cikin yinin Juma'a. To ya muminai da Juma'a ta hau kanmu, fas'au ila zikrillahi, ku tafi zuwa sallar Juma'a. Ya kuma kira ta zikirillahi a wannan bagiran. Idan ka samu bagidaje ko mara karatu Cikin 'yan ɗariƙun Tijjaniya sai ya ce ai a nan suka samu zikirin Juma'a. To Alƙur'ani ba a mar wannan gangancin. In mutum ya ce zai kama ta wani guri ya murɗa aya, to gaba sai ta warware shi. Kaga fas'au ila zikirin lahi, ku tafi zuwa ga zikirin lahi. Malama masana addinin Musulunci suka ce sallar Juma'a, 'yan bid'a suka ce zikirin Juma'a. To sai Allah ya ce wazarul bai'a, hidimar gaban ku kubata ciki abin nan mai kama zuciya, sai da sayarwa a ci riba. To lokacin da aka yi kira don yin sallar Juma'a, ku tafi ila zikirillahi, zuwa ga sallar Juma'a. Wa zarul bai'a, ku bar ciniki, saye da sayarwa. Zalikum khairul lakum, wancan bayani da aka bayyana a gare ku ya masu imani, khairul lakum, shi ya fi alheri a gare ku, shine alheri a gare ku. Ku bar duk wata sabga ku zo sallar Juma'a. Amma yadda za ku yi ku gane wannan, to banda zaman banza, a yi karatu, don jahilci baya gina addini. Sai Allah ya ce in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna neman ilimi. Wala neman ilimi shi wannan duk bata dame shi ba, domin dan ɗebi da kanka ne. In ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya ƙi, in ya je yin ma ya yi baragadar da ya ga dama, Fatiha bata zauna ba, sanin ruku'i, sujada, a shi ɗan inna rididi ne. To da aka kira mu ila zikirin lahi, to idan mun zo mun yi zikirin lahi ɗin, sai aka yi waje da masu fasara murɗaɗɗiya wacce ba ta da gaskiya ciki, wacce ba za su faɗi yadda aka yi. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo ya zikiri, a nemo kyallen alawayya a shimfiɗa, ba wannan. To tunda za su yi sharri su ce zikirin lahi zikirin Juma'a ne, sai Allah ce fa'iza qudiyati salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
To zikirin lahi da Allah ya ambata a wannan bagire sallah yake nufi. Yan bid'a masharranta masu tatile kafar jahilai su yi kwanda kama su kai su gun da yake ba za su fita ba, su yi addinin da ba hujja. Sai suka ce zikirin Juma'a ne, a nemi kyallen alawayi a zauna a yi da'ira a yi kaza. To ma na Allah kam sai ya ce to fa iza qudiyati salatu. To dan sallah din aka kammala ta, ka ji zikirin lahin da Allah yake nufi, qudiyat as-salatu. Idan sallah wato an cika ta, fas'au, ya ce fantashiru. Dama wanda zai zo sallar Juma'a din ba daga guri ɗaya nahiya guda muka fito ba. Wani daga kasuwar ya bar cinikin don amsa kiran Allah ya taho sallar Juma'a. Wani daga gona ya bar sabgan noma ya zo sallar Juma'a. Wani saƙa yake ko rini ko ɗinki ya bari don sallar Juma'a ya taho sallar Juma'a.
Allah ya kara ma lafiya.
Wani shine shugaban ƙasa ya baro ofis don zuwa sallar Juma'a. Wani gwamna ne, wani ma'aikacin ofis ne, wani masinja ne, wani ɗan doka ne, wani ɗan sanda ne, wani mai tsaro ne. Ga su nan ma'aikatan ɗamara iri-iri.
Duk dai aminta nan da can da can da can da can, ila zikirillah, zuwa ga zikirillah, sallar Juma'a. In an idar da zikirin lahi, sai kira ta da suna kuma da muka fi sani, fa idza qudiyatis salatu. Idan sallar ta cika aka gama, to dama ba daga ɗaya kuka zo ba. Fantashiru, ku watsu, fil ardi, cikin ƙasa. Marini ko ma marina, majemi ko ma yanda za ka ji maka, masaƙi jaka yanda ake saƙa, manomi ko ma gona, ɗan kasuwa ko ma kasuwa ka. Fantashiru, ku watsu, dama ba ta guri ɗaya kuka taho ba. Wato fil ardi, cikin ƙasa. Islam daban, Kiristanci daban. Islam daban, Yahudanci daban. A Islam ba wani yini sukutum da aka ce yawan musulmi ba aiki yau. A sai iza nudiyar salati, daidai lokacin da aka yi kira zuwa sallah shine za a bar sauran ayyuka a zo yin sallah. In an idar da sallah, fantashiru fil ardi, watsu kuma cikin ƙasa, kowa ya koma neman aikin abincin halal. Wabtagu min fadlillahi, ku je ku nema daga falalar Allah. Kun ga Islam ba zaman kashe wando, dole a je a yi nema, ko ta noma, ko ta kiwo, ko ta gini, ko ta saƙa, ko ta fenti, ko da zanen taswirar gidaje ko gadoji, ko karantar da ɗalibai mataki bayan mataki. Wa batagu min fadlillahi, ku nema daga falalar Allah. To amma da manomin, da makiyayin, da masaƙi, da majemi, in ta faɗa ko an gane. To in dai musulmi ne, ko yawon kamfen ɗin siyasa mutum yake yi, to wadhkurullaha kathiran, ku tuna Allah da yawa a ma'aikatar da kuke, a masakar da kuke, a gonar da kuke, a ofishin da kuke. Kowa zai yi wani abu na aikinsa, mu tuna Allah, mu ambaci Allah da yawa. Kaga tunda muka san Allah ne mai arzutawa, daga gare shi za mu nema. To idan za mu yi ciniki, ma yi gaba gaɗi ko sai mun tsara dokokin Ubangiji? To in ka dokokin Ubangiji ne, dama ya ce wa ahallallahu al-bai'a.
وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره على الله.
Jama'a, musulmi daban, kafiri daban, salihin bawa daban, mugun bawa daban, Mai gaskiya daban, makaryaci daban, mayaudari daban, mai amana daban.
Allah ya kara ma lafiya. Allah kara ma kariya.
Idan dai ɗan kasuwan nan musulmi ne, to kasuwancin ya fito a addini. Wa halallahu bai'a, kuma Allah ya halalta ciniki, a saya, a sayar, a ci riba. Mutum yawan nan don neman abin da zai ci, abin da zai sha, abin da jarinsa zai bunƙasa, ko kamfaninsa, ko shagonsa, ko nomarsa, ko kiwonsa zai bunƙasa, to aikin addini ne. Kasan da aikin da ka yi jiki da jini za ka gaji.
To mutum ya yi aikin neman halal, ya koma gida, ya yi sallolinsa, ya yi gaskiya, bai rantsa-rantsan ƙarya ba, bai ci haƙƙin wanda ya raina wa wayo ba. To idan bayan mun yi sallah, mun yi na filfilinmu, muka yi shafa'i da wuturi, ko kuma muka jinkirta shafa'i da wuturi, sai mun dare ya wuce tsakiya ma mu tashi mai waɗansu na filfilin. Don ka kwanta sai ka ga mutum bacci ya ɗauke shi. Don me? Kataniyar aiki da rana don neman halar, mun gaji tibis. Sai Annabi ya ce: "Man bata kalan fi talabil halali bata magafuran lahu." Wanda ya kwana jikinsa tibis, ya gaji. Gajiya daga ina? Min talabil halali, don neman halal. Ko da ko gaina ku da ya kiwo, ya fita a guje, ya tare dabba, ya kaɗo kanta, ya nai ba ta kalan, ya kwana ya gaji tibis. Wannan gajiya ta me? Fi talabil halal, cikin neman halal. Ba ta magfuran lahu, ya kwana Allah ya magafara. To kaga wannan guri, sojoji musulmi masu neman halal, masu tsaron ƙasa don Allah, duk da sauran masu sunan ma'aikatan ɗamara, in ka ga dama ka ce 'yan agaji, ko ka ce vigilante na turancin kake so ka faɗa, ko waye ko waye, in dai kai kataniyar neman halaliyarka, ka kwana a gajiye sanadinta talabil halali, neman halal. To albashirin mai neman halal, Allah ce ba ta magafurallah, ya kwana Allah ya magafara. To kun ji Islam kenan. Ko da biro ka ini kana aikin ofis, kana tsara fayil, ko kai ne masinja, baka ɗauke takardar wani ka ɓoye ba, baka yi kaza ba, ka gaji, daren nan da ka tayi da safe, sai Allah ya wa bawa gafara, ya nemi halal, ya gaji, ya kwana tibis. Da haka don mai neman halal mai ibada ne, ɗan gata ne a gurin Allah. Yana yafewa mai neman halal zunubai. Allah ka ƙarfafe mu da neman halaliya. Allah ka arzuta mu da halaliya, da ci da sha da tufafi da gida gurin zama da abin hawa namu ya zamanto na halal. Allah marzuquna bi halalika an haramika. Allah ka arzuta mu da halaliyarka an haramika, gabbarin haram. Komai daɗin haram, Allah ka nesanta ta da mu. Allah ka nesanta mu daga haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan addu'a ya riga ya karantar da duniya duka. Allahumma arzuqna bi halalika, ya Allah ka arzuta mu da halaliyarka, an haramika, gabarin haramiyarka, wa aghnina bi fadlika, ya Allah ka wadata mu da falalarka. Allah, duk abin da ka ba mu, Allah ka sa mu ji a jikinmu mun gamsu.
Allah ya kara ma lafiya.
Amman siwaka, Allah ka raba mu da dogara da waninka. Domin ga mu musulmi 'yan gata ne, a cikin haske muke tafiya. In ka ga musulmi yana wata fagamniya, sake addinin yayi. Kuma dole mai ta wa'azi, ana ta karantar da jama'a. Yanzu kaga makon da ya gabata na faɗi irin albarka da shugaba yake samu in yi addu'a. Wanda baya da shugabancin sai a tara 70 ko a shekara 70 kafin su kama tasa bugu guda. To kaga annabawa manzanni Da suka san darajar shugabanci da ladan da za a samu a shugabanci. Annabi Ibrahimu Khalilullahi yana addu'a shi kansa da Annabi Isma'ila, waj'alna muslimaini laka.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين ومن لك ومن
لك. Sake sake.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah ka datar da mu. Allah ka ba mu ilimi mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Kai, wa'azi akwai aiki. Wallahi fa'ida irin ta musulunci, ba don masifar Iblis ba, ba don sharrin jahilci ba, ba don bin son rai ba, wallahi darajar nan ta musulunci ba ta yadda za a yi ka nuna musulmi ka ce ya kai musulmi, yadda da musulmi ya ma faɗa. Amma idan shaidan ya ma sharri, in ka ce man musulmi da musulmi, sai ce sun soma. To faɗi yadda kai kake so mu faɗa, amma ba za mu bi ka ba fa, don mu musulmi da musulmin ya mana. Kaga ko an ka ce musulmi da musulmi, to wani kuma ba haka zai faɗa ba, ko ya ce Kirishan Kirishan, ko ya ce kafiri da kafiri, ko ya ce munafiki da munafiki. Mu kuma mu ce Muslim Muslim. Kaga kowa da nasa. To zai dan ka zo ka sami Yahuda ka ce Muslim Muslim, ya zumbura baki, ya danna, ya murda gashin baki, ya tabka maka ashar, me damuwarka? Bai ba da mamaki ba. To amma mutum ya zo yana nema taka ka, ina shiga ce za shi shiga masallaci, kuma ka ce Muslim Muslim, ya yi tsaki, kai ya zo da abin mamaki ko bai zo da shi ba? Sannan an bazo masharranta a duniya gaba ɗaya, sai a ce za a biya ku kuɗi, duk wani mai daraja ku riƙa zaginsa, musamman in yana wa'azi. Wani ya ce in kana son ka ci lambar girma a gun Yahudu, mari ubanka, za a rubuta da babban baki a jaridar Yahudu, a ce kai ka fara marin ubanka a ƙasarku. Allah ya tsare mu. Idan ka ansa, wallahi sai su ce za su baka biliyan ma ko ka da wani. Allah ya mana tsari. To Annabi Ibrahim Khalilullahi, Allah ya gaya mana da za su yi aiki, shi annabi manzo, ɗansa Annabi Ismaila annabin Allah, shi ma manzon Allah. Amma da suka zo kuma za su yi ginin gurin da duk doron ƙasa ba mai darajarsa, Baitullahil Haram, Ka'aba. Da suka zo za su ɗaga tubalin ginin, za su yi mai, za su yi aiki. Sai Annabi ya ce a sanar da duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ambata iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti, lokacin da Annabi Ibrahimu yake ɗagawa gimshiki na ɗakin Allah, za su gina shi, ba shi ɗaya ba.
Allah ka ba mu ƙarin imani da gaskiya da riƙon amana, ka ba mu halin yi wa 'ya'yanmu tarbiyyar addinin Musulunci. Da zai zo wajen ɗaga ƙawa'ida min albaiti ɗin nan, to wa Isma'ila da ɗansa Annabi Isma'ila, tarbiyyar Musulunci, ga uba ga ɗa, aikin ɗakin Allah za su ɗaga. Wato sai suka tsaya suka ce, to mai addu'a, za mu fara aiki. Rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa daga gare mu wannan aiki da za mu yi, ka karɓa ka ba mu lada. Allah muna ikirari, mun tabbatar innaka lalle kai Allah mahaliccin kowa da komai, anta sami'ul alim, kai ne mai ji, kai ne masani, duk abin da muke yi kana ji, gashi addu'a muna yi. Kai ne mai gani, kana ganin aikin da muke yi. To dan tsalle-tsalle sai ya ce maka, a ina aka ga za a fara aiki a yi addu'a? Suna faɗa. Kaga da ana faɗa mana wani bayani na maguzawan ƙasarmu, wai sun ji haushin wani malami, sai aka ce a yi kokawa. Malamin ya doka haka kamar ya ɗauki abin da suna rububi a kansa, suna ce sun makatara, sun makatara. Sai wani tsohon kafirin sai yana ce, ku rufe bakin, ku rufe bakin, ku rufe bakin. Yana tsoron addu'a, yana ce a rufe bakin malamin, don ya san in ya harba addu'a, ko da sun yi cacirundo, sun yi taron dangi, suna nema su murɗe makafa ko su makatara, in ya harba addu'a sun san Allah zai tarwaɗa tsasu. Sai suna ce rufe bakin, rufe bakin, wai kare ya addu'a. Shi kuma ɗan tsalle-tsalle ya ce, a ina aka ga in za a yi aiki a yi addu'a? To wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Mu mun fahimci nan addu'a ce, kuma lokacin da za a fara aikin ne. Innaka anta sami'ul alim, lalle kai Allah kai ne mai ji, al'alim masani. Annabawa manzanni sun yi addu'a za su yi aikin ginin masallaci na Ka'aba, wanda duk doron ƙasa ba gunda ya kai wannan albarka. Sannan a cikin addu'ar suka nuna fa su fa musulmi ne, kuma musuluncin nan mai addu'a Allah ya sanya mu musulmin ne gangariya. Suka ce waje alina musulmai ne laka, rabbana waje alina musulmai ne laka. Allah muna roƙonka, in ji Annabi Ibrahimu Khalilullahi da ɗansa Annabi Ismail, Allah ka sanya mu mu musulmi ne masu miƙa lamuranmu gare ka, ni da ɗan nawa duka. Allah muna wa 'ya'yanmu da za su zo daga baya ma addu'ar musuluncin nan. Wa min zuriyatina, daga zuriyarmu, su zamanto ba masu yawo ɗaiɗaiwa ba, su haɗa kai ummatan, su zama al'umma ne muslimatan, musulmi da suka miƙa wuya laka, domin ka suke aiki. To kun ga Annabi Ibrahim ma ya yi addu'ar tabbata akan musulunci da shi da ɗansa, ko nan ma baka ganan ba? Ya yi wa mu al'ummar musulmi da za mu zo baya addu'ar mu zama a haɗe al'umma musulmatan laka ya Allah. Ko ba wannan Alƙur'ani? Akwai a Suratul Baƙara, gashi mun karanta. In ka inda ba zama kai ka kiɗime ba, je ka ka duba ka gani, za ka ga wannan gurin. Kuma mu ba za mu yi aikin bidi'a ba.
A sallar mu, a azumin mu, a zarkan mu, a aikin hajjin mu, duk sai inda ka ce ga gurin, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Wa arina manasikana, ka nuna mana gurin da za mu yi ayyukanmu na hajji, ga gu, ga gu, ga gu, ga gu.
Allah ya kara ma lafiya.
Kuma annabawa ne, manzanni masu ƙololuwar daraja, amma ba ruwansu da magana cika baki. Suka ce, ya Allah, duk da isman nan da ka bamu da tsarkin da ka bamu, wa tubu alaina, Allah ka karɓi tuba gare mu, innaka anta tawwabur rahim. Tabbas kai Allah anta tawwabu, kai ne mai yawan karɓan tuba ga wanda ya dawo gare ka, arrahim, Allah kai ne mai tausayi. Allah ka tausaya mana, ka karɓa mana tuban mu zuwa gare ka. To ya zama ina mutanen can da muke fama da su, waƙa a ce Muslim Muslim. To faɗi abin da kake so kai ka faɗa a ji. Yahudi Yahudu, to can mu ba ma son Yahudanci, don ba shi Allah ya nuna mana ba. Kirishan Kirishan, ba ma son wannan, don ba shi Allah ya nuna mana ba. Mu da na Allah za mu yi aiki, wanda ya ce inna dina inda Allahi al-Islam.
الدين عند الله الإسلام.
Inna dina inda Allahi al-Islam. Lalle addini karɓaɓɓe yardaje inda Allah, a wajen Allah, al-Islam, shine musulunci. To ya Allah, ka tabbatar da digadiganmu akan hanyar addininka ta musulunci. Allah ka yi mana arzikin rayuwa muna musulmi masu imani. Allah ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Kalmar mu ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ranar da aka zo mana tambaya a kabari, idan mala'iku masu tambaya suka zo, wa ma dinuka? In ce dini al-Islam. Allah rama fa.
Ni ma haka.
Ko fa. To dan Allah, duk wanda ka je na faɗa da kar a ce mar musulmi, kar a ce musulmi su haɗa kai, to faɗa yake da wayannan ayoyi, ko ya sani ko kuma jahilci. To jahilci hujja ce? Shugaban halitta Allah gabaki ɗaya fa, ɗan gatan Allah na kan gaba gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, as-sadiqul masduqu, Allah ba shi umarni ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
To shugaban halitta Allah gaba ɗaya, ɗan gatan Allah, wanda a talikai gaba ɗaya ba wanda Allah yake so kaman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake son Allah kaman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba wanda Allah ya bashi jagorancin managartan bayi musulmai salihai kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To idan mun zo za mana tambaya kabari, mu ce mu addinin mu musulunci. Kai mai turjiya, ana kiran ka kana zage-zage, ko ma gida zauna a inda kake itinani. In aka cire maka Islam ɗin fa, kana da wani fa sunan alternative ɗinka. In ba Islam ɗin kake so ba, to kai ka zaɓa, amma mu mun zaɓi musulunci.
Allah ya kara ma lafiya.
Ta jama'a, akwai wani fili a fagen rayuwa na aiki da Islam bai shiga ba? Idan aka bar Islam ɗin, ai shi ma kafirci yana da nasa rabon ko? To mu rabonmu ya zamanto a cikin musulunci. Allah, zuri'ar mu gaba ɗaya Da mu da su ka sa mun shiga haɗin kai na ummatan muslimatan laka, al'umma masu miƙa wuya saboda kai, ya Allah, ka ba mu ikhlasi. To, gidadawan 'yan siyasa waɗanda Yahudi ya farauce, ya sa ku a mugun syllabus, ya dangana ku akan dabara da wayo, ya ce muku wai aikin siyasa, politics is a dirty game, wai siyasa ƙazamin wasa ne. To a gunku kenan, amma mu siyasa a gurinmu wato ba wasa ba ne, gaskiya ce mai gayar mahimmanci. Don ma'anar siyasar nan ba yaren Turawan Ingila ne ko na Faransa ko na Jamus ko Hausa ko Fulatanci ba, Larabci ne. Idan Balarabe zai ce ya yi shugabanci, sai ce sasa. Idan zai ce yana shugabanci, sai ce ya susu. Za ce menene shugabanci? Ya ce siyasatan. Larabci kenan. So da ashe siyasa Larabci ne.
Allah kara ma kariya.
To, Larabawan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same su suna shirka, irin su Abu Jahal, su Abu Sufyanu kafin ya musulunta, irin wahalar da aka sha da su akan karantar da musulunci, kowa ya karanta tarihi ko sira zai gani. To kaga ko shi sunan siyasatan din bai tsaya a yaren Larabcin kawai ba. Sai Annabi ya nuna mana ai kuma addini ne, ita siyasar addini ce. Sai ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Tun zamanin annabawan farko na Banu Isra'ila, kan su jagwalgwala littafin Attaura da Injila, tasusuhum anbiya'uhum, annabawansu ne 'yan siyasarsu da suke jagorantarsu. To jama'a, aka ce annabi ne yake jagorantar siyasa, kana iya raba siyasar kenan da addini? Da wani munafikin da ya zo, Yahudi ya je ya tira shi, yana so ya ce maka addini daban, siyasa daban, to kafiri ne. Yawa, an ya ce noma daban, addini daban, kafiri ne. Don a noman nan akwai zakka ko babu? A shika-shikan musulunci guda biyar akwai zakka ko babu? To nomar da za a samu abin da za a yi zakka ta shiga Islam ɗin ko bata shiga ba? Noma shantakewa ce ko aiki? To Allah hadisul qudusi ya ce duniya gaba ɗaya, sai ya ce inna ma hiya a amalukum. Iyaka ita duniya gaba ɗaya a amalukum, ayyukanku ake aunawa.
Allah ya kara ma lafiya.
Usiha lakum, duk abin da kuka yi kuma ina kiyaye shi. Abin da kuka yi na san kun yi, wanda ba ku yi ba na san ba ku yi ba, amma fa lakum, don amfanin kanku ne. Ni ba za ku yi aiki ku kare ni da komai ba, wanda ya tambaɗe ba zai rage ni da komai ba. Usiha lakum, ina kiyaye ayyukan lakum don amfaninku ya ku talikai. Shi kuma Allah baya umarta bayi ya ce ai mugun aiki. Inna Allaha la ya'muru بالفحشاء.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليه آباءنا والله أمرنا بها.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
To kaga mushriki da munafiki da duk wani kafiri, wai sai su ce za su taɓa kawai su sai sun nemo wa kafircin hujja, ko sai sun nemo wa munafunci hujja, ko wata fitsara ta rashin kunya wai za su nemo mata hujja. To daga cikin hujjojin da mushrikai suke kafawa ga ɓarnarsu, wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata wata alfasha, mugun aiki da ba Allah baya so. Aka ce ya za ku yi wannan abu, ya kuke shan giya, ya kuke rawar dodo, ya kuke kaɗa ganga kuna rawar maulidi don rashin kunya har a masallaci?
Allah ƙara imani.
Ba ku san cewa a gurin tsarin musulunci kunya addini ba ce? Ya kana ɗan shekara 50 ko 60 za ka ɗaura janjami ka dinga dira tsalle kana sama kamar an harbo ka, wala Allah ka sha zakami, kuma ka ce kana addini. Wacce rashin kunya ta munana.
قالوا وجدنا عليه
To in aka tambaye su sai su ce a ai da shan giyar da kaɗe-kaɗen hululu ɗin, hatta zinar da suke yi da waye, suka ce wajadna alaihi aba'ana.
وجدنا
Sai ce ai sun tarar da ubanninsu dama tsofaffin matsafa na yi, suna shan giyar, suna rawar dodon, suna kaza, babansu ma yayi wannan rawar.
والله أمرنا بها.
Sai suka ce tunda babansu ma yayi, dama dama kakansu ma watakila yayi, ai ta haka ai Allah ne ka ya umarce su su yi. Kaji to a wani littafi? To an zo gurin da ba za su ƙara magana ba.
قل إن الله لا يأمر.
Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce, inna Allah, tabbas Allah, la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni a aikata alfasha.
أتقولون
Ko kun ce tunda ubanninku sun yi kenan a gurinku Allah ne ai ya yarda ku yi. To inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, tabbas Allah baya umarni da alfasha.
أتقولون على الله.
To yanzu idan muka ce aikin alfasha haram ne, ba kyau, Allah baya umarni da alfasha, idan wani mai tsaurin ido ya zo ya ce ba mu hujja, muka karanta ayan nan fa.
Ta fito hujja ta yi.
Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce inna Allah, tabbas Allah, la ya'muru bil fahsha, baya umarni a aikata alfasha. Amma gashi kun faɗa kun ce wacce tunda kuna yi to ai Allah ne ya sa ku yi.
أتقولون على الله
Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Yanzu kwa zama kuna faɗa ku ɗora ga Allah ma la ta'lamuna, abinda ku kanku ba ku sani ba, ba inda za ku shiga ku samo hujja, amma ku ce Allah ne ya ce ku yi. To ina hujja? A wannan littafin?
Babu.
To kaga suna faɗa abinda ba su sani ba su ce Allah ne ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce. A taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Shin kuna faɗan magana karan kanku ku ɗora ta ku ce Allah ne ya ce, abin da ba inda kuka yi karatu kuka samu gurin? To kun gani ya jama'a, in za mu yi musulunci to karatu dole. Wanda ya ce a shi tun da furfura ta fito masa banda shi a karatu, to ya kar kansa da kansa, za a zama tsohon da za a danna a wuta. Yawa, Allah ya kiyaye mu. Idan mutum ya kafirci ya je lahira ya razana mala'iku da furfura. In za ka yi karatu, kai karatu. Komai ɗaitar ƙuruciyarka, komai ganiyar ƙarfinka ko naki, komai roɓewar jikinka, to a samu bawa tare da ubangijinsa. Mun miƙa wuya da addinin Allah wanda Allah ya gaya mana sunansa, inna dina inda Allahil Islam.
Saboda haka 'yan siyasa, na sake dawowa fa, kamar makon da ya wuce. Turawa, Yahudawa sun ruɗe ku, kuna baragada. Wai kun ce wai siyasa wai ƙazamin wasa ne. Saboda haka in suka koya aka ce za a koya maka makamar siyasa, sai ce su mata su tana da shika-shikai. Ya ce shika-shikan siyasa mai, sai su ce munafunci. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ka ji abin da idan mutum ya yi shi ya fi kafiri taɓewa. Munafunci. Innal munafiqina.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Wanda ya ce munafunci shine gimshikin siyasarsa, to a lahira in an danna Yahudu a wutar da kowane irin kafiri, to munafiki yana can ƙarƙas. Nasab gashi a cikin Alƙur'ani. Innal munafiqina, tabbas Allah ce munafiqina, munafiqai, idan an gama hisabi an sa su a wuta, duk wani mugun kafirin da kake gani ya yi gurnani a gunki, ya ce Allah uku cikin ɗaya ne, ya ci kayan mutane na ɓarna, Yahudi ne, Kirista ne, Nasara ne, mai gurnani a kurmi ne, so sun karkansu da kansu. Don ku an saukar da Attaura, an saukar da Injila, an saukar da wanda ya kunshe su duka. Alƙur'ani mai girma ya ƙunshi Attaurar, ya ƙunshi Injilar, ya ƙunshi dukkan littattafan annabawa da Allah ya saukar daga sama kaf. Ba inda Allah ya yarda da shirka. Allah bai yarda da ƙarya ba, Allah bai yarda da yaudara ba, Allah ya haramta zina, Allah ya haramta liwaɗi. To wa'annan ba wani kafirin da zai je ya yi su, ya ɗauko kuma littafin Allah ya ce ga inda aka ce ya yi, ba gurin.
Allah ya kara ma imani.
Amin. To kun gani ya jama'a, ɗan mutum ya ji gaskiya, wallahi mu taru mu karɓa. Yawa kyan gudu a tsira da mata da ‘ya'ya. Wanda ya tsira shi kaɗai, to ya tsere, amma fa albindinsa na riƙe. Allah ya kare mu da kariya tasa.
Amin.
Saboda haka da mu da ‘ya'yanmu da matanmu, mu yi karatu, mu sa su yi karatu na Alƙur'ani, na hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, na littattafan hadisi da za su gaya mana fasara Alƙur'ani gangariyarta ta yankan shakku, wacce Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da bakinsa mai tsarki, ko ya faɗa ko ya aikata da jikinsa salihin jiki wanda baya aikin laifi da shi, ko aka yi a gabansa ya tabbatar, ya fasarta mana Alƙur'ani da shi. Mu duba yadda aka yi mana bayanin Alƙur'ani a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam fulla fulla. Mu duba yadda aka gaya mana matakai da makami na yin addini, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi. Dame an dubi ayoyin Alƙur'ani mai girma an mana fasara, an dubi wato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an mana fasara, an dubi aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi da shi da sahabbansa, da hulɗarsa da masoyansa, da hulɗarsa da maƙiyansa, ya fitar mana da yadda za mu yi tafiya ala siratillahi almustaqim. Allah ka tabbatar da diga-diganmu akan hanya addinin ka madaidaiciya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
Ya jama'a, yanzu kuna tsammani idan mu ɗauko ɗan siyasa ana yayin su ai.
Eh, ana yi.
Idan za a yi ta musulunci, wallahi ɗan siyasa guda ɗaya in ya yadda zai yi amfani da abin da aka bashi aka ce je ka gurin talakawanka. Ɗan autan suna ci shi ne kansila.
In an tara a ƙaramar hukuma, ba abin da ake ce kansila, inda wani kwalbati a wajen ku bai gyaru ba, ga miliyan kaza gyara. Idan kansila kuɗin da aka bashi zai yi da abin da aka bashi, ba zai yaudari jama'arsa ba. Kwalbatoci nawa zai yi?
Sai Allah.
To shi kansilan baya da wa ne?
Yana da shi.
To wakilin House of Assembly fa?
Right.
Dan majalisar jiha, in ya yadda zai yi aiki da abin da aka ce je ka iya gurinka kai aiki da nan, kansila ya yi da nasa, ɗan majalisar jiha ya yi da nasa, aka tattara mutane masu yawa aka ce ko in kun tura naku ya tafi federal government, matakin tarayya, yana da na cewa, yana da ta cewa a majalisar dokoki, ya je ya magana a kan ku da kuka zaɓe shi, ba zai samu alheri ya zo ya kawo ba?
Zai samu.
To kansila ya yi, ɗan majalisar jiha ya yi mai kyau, wanda kuka tura Abuja ya je ya yi mai kyau. Sai aka tattara aka ce kai ma kana da wa. Waye wansa? Aka ce ɗan majalisar dattijai. Sai an tara mazaɓar kuku wajen ko biyu ko uku, ku zaɓi ɗan majalisar dattijai. Ko ba a wannan tsari?
Ana yi.
Ba a ba su dukiya a ce su je inda mazaɓarsu take su yi aiki?
Ana ba su.
Da kaga mun samu gurin aiki, guraren mu sun yi kyau kenan inda an yi. Kansila ya yi nasa, mun ƙaru. Ɗan majalisar jiha ya yi nasa, mun ƙaru. Ɗan majalisar dokokin ƙasa ya yi nasa, mun ƙaru. Na dattijai ya yi nasa, mun ƙaru. Sannan kuma shi shugaban ƙasar gaba ɗaya ce to, ko kuma ministoci, bayan wa'yancan ga biliyon kaza, kuma ku je ku yaryaɗa a waje guda, ko kuna wakiltar ƙasa ne gaba ɗaya, ku ƙara wa kansila ƙarfi, ku ƙara wa ɗan majalisar dokokin jiha ƙarfi, ku ƙara wa ɗan majalisar tarayya ƙarfi, ku ƙara wa ɗan majalisar dattijai ƙarfi, ministoci duk su zo kowa ya nasa. Saboda Allah jama'a, da an yi haka ƙasar nan da ta ninka haka haske wajen sau 5. Ko?
Ƙwarai malam.
Haka ne?
Haka ne.
To a ce kuma shugaban ƙasa ya dawo cikin ofisoshinsa, ce kai shugaban sojoji, harkar tsaro ina da kuɗin da ma ba na sa lissafi da yawa a kai, nawa kuke so ba ku ka tura samari daji su fata-fata da masu gaba da Najeriya, masu gaba da ɗan adam, masu gaba da addinin musulunci, masu gaba da ɗan ƙasa, masu gaba da noma, masu gaba da kiwo, ku je ku yi fata-fata da su. A ba sojojin kuɗi, a ce sojojin kuma su yadda za mu yi dan Allah. Ya kuka ga tsaro a ƙasa da hakan ta faru? Da dawo ya ce to ko sojoji, in an gan ku yawanci to asubahin azalumai ta munana, to mu ɗauko wanda suke iya shiga cikin jama'a, ɗan sanda abokin kowa, a ce to kai ga biliyan kaza, kai ne kake kusa da jama'a, je ka yi gaskiya, kar ka danne wani haƙi, kar ka yi wa wani muzurai, ka dake shi da kulkinka da aka baka don gyara ƙasa, kar ka je ka shuka ɓarna, kar ka haɗa baki da ɓarawo, kar ka haɗa baki da mai sai da ƙwaya. Ya ce ya sara, ya ce sa, ya juya. Aka ce to 'yan sanda su ma aiki ya masa yawa, kai custom je ka duba mana bakin ruwa da tsakanin ƙasa da ƙasa, ga abinci, ga abin sha, ga kayan aiki. Ka san Allah, kai mana aiki don Allah. Ya kuka ga danga ga 'yan ƙasa inda an yi haka? To amma an yi hakan, ai watakila an yi hakan, saura wanda aka ce ya yin sai ya yi ai. Ko kuwa? To idan Allah ya kiyaye.
Amin.
Kansila ya ce duk abin da aka bashi nasa ne. Allah ya kiyaye, Allah saka a samu irinsu a ƙasarmu.
Amin.
In ɗan majalisar House of Assembly na jiha aka bashi, ya ce shi ma ya samu nasa. To ina aiki?
Babu.
Idan mutumin da aka ce kai kafi gaban ɗan majalisar House of Assembly, je ka riƙa magana da yawun jihohi duka, kai na ƙasa ne, dokokin ƙasa, ga abin da za a baka, je ka kuyi kai ayyanin da aka zaɓo ka. Ya ce ya samu nasa. To ina magana? Kuma wani aka ce kai ma da ka wakilci ƙasar gaba ɗaya, kai ma da wanka, ga 'yan majalisar dattijai nan, ku ɗiba hangun hangu, ku je ku yi aiki. In shaidan ya ga dama sai ce ka samu naka.
Subhanallah.
Sai ya ce ya samu nasa. To ina tsaro?
Babu.
Ina taki? Ina hanya? A'a. To ina kwana lafiya a gari? Ina lambatu na local government? Ina gadoji? To jama'a, yanzu wani ya zo ya ce to ana zagin mutane, to kana cinye kuɗin da ya kai? Ni ba da kai nake ba, da mai cinye kuɗi nake fa. Ko ina sukan kansila ne? Ina sukan ɓarayin cikinsu ne? Ko ina sukan ɗan majalisar jiha? Ni ɓarayin ciki nake suka, ni mayaudaran ciki nake suka. Ko ina sukan wanda yake ɗan majalisar dokokin ƙasa? Ba abin da ya haɗa da shi. Ni ɓarawan ciki da shi fa nake suka. Ko ina sukan 'yan majalisar dattijai? Ni ɓarayin ciki nake suka. To dukkan an tara wa'annan, ana wa wani ana ce sa, ana ce wancan sa, billahi lazi in suka ga idan gwamna sai sun yi gezau. To in shi gwamna shi kuma zai yi nasa yadda ya kamata, ya kuka ga tsaftar ƙasa? In shi ma ya ce, shi ma shaidan ya ce kai ma ka ce naka ne. To kuma ya jagwalgwalo kuma sai wani zai zo ya ce yau sukan nasa har gwamnoni. A ni ba soki gwamnoni ba, barayin ciki ni da su nake, ni da su nake. In kai ka sa kanka, to in ka tashi zargi, zargi kanka da kanka, ni ba da kai nake ba. Jama'a, a irin nawa labaran, wallahi akwai gwamnonin kirki. Don na san an bani labari wani gwamna ya kafa dokar shan ƙwaya a jiharsa. Akwai kwastam ɗin kirki, sun kama 'yan ƙwaya da suka sa jari na miliyoyi, billions, suka shigo don su kashe mana matasa, don su kashe mana matan aure, don su haukatar da masu ɗanyen jini. Wasu fataucin su ƙwaya. To a sojojin da 'yan sandan da kwastam akwai wanda suka kama wa'yansu. Wani ya fito ya ce wallahi tallahi, ya ce na kama wani mai ƙwaya, suka dunkulo babban kuɗi, ya ce suka bani, na ce ba zan karɓa ba. Ya ce tun daga ranar da har yanzu yana ɗaure, kuma ga biliyon ɗin da muka kama na kayan ƙwaya nasu, an ce an yaɗa wannan. To wannan sai ce Allah ya maka albarka.
Amin.
Kwastam da suke tsare ƙasa don Allah, Allah ka musu albarka.
Amin.
‘Yan majalisun dokokin ƙasa wanda suka sa damu da ƙasarmu, suke aiki, muke samun alherin nutsuwa a ƙasa, Allah ya musu albarka.
Amin malam.
‘Yan majalisun House of Assembly a turance Wanda suka riƙe amanar Allah, Allah ya sa likafa ku ta ci gaba.
Amin.
Allah ya muku albarka. Kansiloli na Allah da Annabi, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya tsare muku mutuncinku.
Amin.
Shugaban ƙasa, na tunatar da kai dan ma'aikatanka, kuma na san kana da na ɓoye. Gashi nan mun fara nasara, sun kama wani munafiki ko a Kano ko a Katsina, amma dai an ce Bahaushe ne. Sun sa jari babba, suna zuwa suna kama mana mutane. Da aka kama shi, kamu ba irin kamawar kumama ba, kamun tsauri. Da ya ji ba dama sai ce a tsaya zai faɗi gaskiya. Ya ce to faɗi. Ya ce shi masu gidansa wani Inyamuri ne da matarsa. Na ce hayo ma sunan Inyamuran ne a nan? Aka ce ƙwarai. Ya faɗi sunan Inyamuran da matarsu, su ne shugabannin mugun Bahaushe a Kano, su ne shugabannin mugun Bahaushe a Katsina, su ne shugabannin mugun Bahaushe ko Bafulatani ko Biron ko Yargam a Filato. In ka ce ya kake lafta musu lodi haka, ya ce a to bari maka wasu tambayoyi, in ka haye sai mu ci gaba. Wa ya balle a Najeriya ya ce ta rushe? Wa ya kashe Sardauna? Wa ya kashe Tafawa Balewa? Wa ya riƙa kama Hausa da Fulani da Biron da waye a lokacin riƙawarsa a ƙasar Inyamurai, yana ce sun zama foreigners? ‘Yan uwansa nawa ne a Jos? An taɓa kama su an ce sai sun yanki lasin? ‘Yan uwansa nawa ne a Fanisau a Kano?
Sai Allah.
An taɓa ce musu baƙi ne su? Kai jama'a, inda hankali, mutum ya ga muciji da idansa, aka yi wur kafin a buge shi, ya shiga wani rami haka. To mai hankali dai wannan gurin ba zai shiga ba sai an ɗau mataki. Wani mai waƙa ya ce, kai mai kisan maciji, marmaza marmaza ka ɗauki sanda. To in ya je ba sandan fa? In ya ce a canja masa suna ya zama abokin maciji, to dangi sai a taru a ga ya muje mu mar wa'azin ƙasa ko ya dawo cikin dangi. Ko ba su yawo da macizan.
A ina.
Allah ka keɓo bayi.
Amin malam.
Jama'a, Allah ya taimaki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Amin.
Wannan dangin naka da na kira su ɗaya bayan ɗaya, Allah ya sa ka sake zuba musu ido ta ina ta yardaddunka. Ma'aikatan tsaro yardaddu, Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Na ji sun fara kama miyagu. Jama'a da suke kama miyagun nan, jama'a mu karanta Fatiha mu wa ma'aikatanmu na Najeriya da 'yan siyasarmu na Najeriya da malumanmu na Najeriya addu'ar Allah ya ƙara mana albarka.
Amin malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
Allah ka taimake mu gaba ɗaya.
Amin.
Ka ƙara mana imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana.
Amin.
Da son ƙasarmu da alheri.
Amin.
Allah ka ba mu haƙurin zama da juna.
Amin.
Allah ka cire ƙiƙi juna tsakaninmu.
Amin.
Allah ka ɗaga darajar Najeriya.
Amin.
Allah ka ɗaga darajar ma'aikatanta na gaskiya.
Amin.
Muna yabanka Allah, muna godiya gare ka. Mun ji an ce gwamnatin tarayya za ta ƙara yawan Masu kama 'yan ƙwaya, an ce har za a ƙara 5,000. In dai wannan labari ya Allah, miyagun bayi, Allah ya kare mu daga sharrinsu.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Ah.
Jama'a, kar wani ya ce na ɗaukan muku dogon lokaci na yi addu'a, wallahi alheri ne. Na rantse da girman Allah, ran nan bayan na yi wa'azin Juma'a nan, na roƙi Allah, na ce Allah ka kawo mana ruwa. Na ce gabacinmu nan da ba a samu ruwa ba, Allah ka ba mu, wajen Kano, wajen Yola, wajen Borno, Fulatan a ƙara Adamawa. Da na koma sun yi karatu, sai na tara iyali na, ce ku zo mu yi addu'a mu roƙi Allah ya ba mu ruwa a ƙasar nan. Na rantse da girman Allah, wallahi da muka yi karatun addu'a, kan mu tashi sai ga ruwa ya sauka. Wallahi sai da ruwan ya buga sai da ya kai Adamawa, da ruwan ya buga sai da ya kai Kano, sai da aka kwana ana yi a nan ma haka. To ma riƙa wasa da addu'a?
Ah.
Dan Allah mu wa ƴaƴanmu maza da ƴaƴanmu mata addu'a. Allah ka kyautata halayenmu.
Amin.
Allah ka kyautata halayen ƴaƴanmu.
Amin.
Allah ka kyautata halayen matanmu.
Amin.
Allah ka kyautata halayen shugabanninmu.
Amin.
Allah ka zaunar da Najeriya lafiya.
Amin, malam.
Allah ka zaunar da Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya lafiya.
Amin.
Allah, Amerika da Ingila wanda suke kawo mana hari, Allah ka sa su tuba.
Amin.
Allah ka sa su gyara jama'a su, su raba su da luwaɗi.
Amin, malam.
Allah ka sa su rushe auren jinsi.
Amin.
Allah ya taimaki shugaban ƙasa a daɗa kafa mana harshen mu.
Amin.
A koyar da 'ya'yan mutum daga makarantar rainon yara da firamare da sakandare da harshen mu da muke ji.
Amin.
Ko akwai dabara a ce mu bar harshen mu mu koma ma ɗauko na Turawa?
A, babu.
Sun kawo mana mugun syllabus, mugun syllabus na ƙarya. Ka lura da yadda wani farofesa ya zo aka yi taro a Kaduna, ya ce syllabus ɗin da Turawa mulkin mallaka suka bar mana ba yi da kyau. Kuma shi farofesa ne. Ya ce ga dalili, ya ce za a ce ka ɗanka ya kai shi makarantar rainon yara, kullum ya tashi tafi makaranta, baba ba ni kuɗin littafi, kaza kaza, ya cinye shekarun rainon yara bai iya komai ba, ba ni kuɗin fensir, ba ni kuɗin kaza. Ina gamawa, yaro ya samu shiga firamare, shi ma ya shiga, ba ni kuɗin da zan karya a makaranta, ba ni kaza, sai ya ƙare firamare shekara 6, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ba ba. Ko ya gama firamare bai iya komai ba.
Kwarai. Subhanallah.
Ga watanni ko shekarun rainon yara bai san komai ba. Ya gama shekara 6 bai iya komai ba. Kace ya samu shiga wato sakandare shekara ta nawa ne?
6.
6, ita ma ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. Ya gawa bai iya komai ba.
Subhanallah.
Ya gama ya shiga jami'a, ba ni, ba ni, ba ni. Ya gama jami'a, graduate, ya ce ai ya zama yana da digiri. Me ka karanta? Ya ce agriculture. To zo ga garma. Ko cikin aikin agriculture ba hudar gwaza?
Akwai.
Ba kunyar gero?
Akwai.
Ba ta dawa?
Akwai.
Ya ce a su ba koya musu wannan ba, sai wa rubutu ne kawai. Cloud garma, kaza kaza, grass ciyawa. Bayan shi ka iya? Ya ce eh. Da mai ka kware? Ya ce turanci. Noma ba? Ya ce a shi bai iya noma ba. Kiwo ba? A. Ke me kika koyo a digirin naki? Ita ta ce a shi ita ko wanke wanke ma bata iya ba, sai dai uwarta ta yi.
Subhanallah.
Don haka graduate mata ba za su iya yin dambu ba.
Kwarai.
Amma suna ci.
Suna ci.
Graduate mata ba sa iya dama kunun tsamiya, ba su iya dama gasara ba,
Kwarai.
Ba su iya kaɗa gaya ba. Haka ne?
Haka ne.
Ke graduate, graduate ba ta iya dafa shinkafa ba, graduate ba ta iya miya ba.
Kai.
A'a, wani kuma ɗan Shi'a da aka ɗauke shi zamanin Buhari, aka ce kai ne mai lura da ilimi. Ranar da zai sauka ya ce gaskiya shi bai yi nasara ba da kansa. Ya ce domin shi layi ne ba nasa ba. To muku nan a Musulunci Annabi ya ce idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. In aka ce wani an naɗa ka ga abin da bai iya ba, Annabi ya ce to a jira, alama ce cewa tashin kiyama ya kusa. Wasu malamai suka ce a jira, lokacin tuntsirewar wannan abin ya kusa. To mutum nawa ne aka naɗa shi minista bai iya aikin gurin ba? Mutum nawa ne kuka zaɓe shi ya je ya wakilce ku a majalisa, ba ku auna shi kun ga ba maƙaryaci ba ne? Wani ma a gaban mutanen garinsu yake kama hannun karuwa yana wucewa. Sai ce ya za ku zaɓi wannan? Suka ce yana jin Turanci. Tunda yana jin Turanci ba haɗi, ga Turanci ga ƙarya, ga Turanci ga cinye kuɗin ƙasa. Anya bai kamata mu fara tunani mu gyara wannan abu ba?
Haka ma.
Ba za mu iya ba sai Allah ya taimake mu. Allah ka taimake mu a gane.
Amin.
So nan na ga ka zo, ba zan dinga ja da kai ba, ja da manya ba kyau. Saboda haka zan tsaya a nan. Allah ya ƙara mana albarka. Wannan wa'azi jama'a, akwai abin dubawa cikin wakilanmu na yanzu ko babu? Shugaban ƙasa da 'yan siyasar, mene 'yan siyasar gwamnatin yanzu? APC. Wanne ne wacce za ta yi tashi ɗin nan? PDP. Wanne ne zuma sauran? Ku gaya mun ko biyu. ADC da wayannan. Dan Allah muna roƙonku da Allah, zaɓen nan da yake gaba, dan Allah a yi gaskiya, a yi adalci. Dan Allah ka a danne wa kowa haƙi. Na yaba wa kotu da aka ce wa'yansu da wata kotu ta ce ba za su iya tsayawa ba, wata yadda ta ce za ku iya. Wai fa to dan Allah a yi adalci, a ba su tsaya ɗin nan, ya zama daidai ko ba daidai ba? Daidai ne a murɗe kowa a ce ba wanda zai tsaya sai wani? Don aka ɗauko mara kyau fa. Idan zaɓe ya zamanto naɗi ba abin da mutane suke so ba, an shuka gaskiya? To ya shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, yadda Allah ya taimake ka da cewa ka ja ka cike Muslim Muslim, to addinin Musulunci addinin gaskiya ne, addinin Musulunci addinin adalci ne, addinin Musulunci addinin tausayi na baya ne, addinin Musulunci addinin ganin girman na gaba ne. Allah ya taimake ka da gaskiya. Allah ya sa dai yadda za a yi mana zaɓe, duk wanda zai fito da niyya ya murɗe mu, Allah ya rusa shi. Duk wani ma'aikacin INEC munafiki, Allah ka sa munafincin sai cinye shi. Duk mutumin kirki, Allah ka ɗaga darajojin mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Miƙewa ta kira zan yi gare mu duka mu ƙara yin addu'a wannan damuna, Allah ya ba mu damuna mai albarka da ruwa yadda muke buƙata, ba wanda zai fi ƙarfinmu ba, kuma Allah ya kare mu daga fari. Mu roƙi Allah ya kyautata halayenmu da 'ya'yanmu da maza da mata. Allah ya warkar da marasa lafiyanmu. Kuma wanda suka koma ga Allah, ciki akwai wata 'yar uwata da muke dan mace da dan namiji da ita a nan gurin, Allah ya mata cikawa yau ɗazu daga can muka taho, wato Hajiya Aminatu da aka haife ta da azumi, ana kiranta Azumi. Allah magafirha wa jami'a almuslimina wal muslimat. Allahumma aghfirhum warhamhum warhamna ba'dahum. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kanu musii'ina fatajawaz an sayi'atihim. Da Allah ina roƙon jama'a kowa ya je wa 'ya'yansa da matansa da ƙasar mu Da sauran ƙasashen duniya na musulmi addu'a alheri. Allah yana amsa addu'o'in mu fa. Allah ya wa matasan mu albarka, maza da mata, yara da manya. Wannan hanya da aka bullo da ita ta kama masu sai da ƙwaya, to mu haɗa ta da aiki dan Allah jama'a. Duk inda masu sayar da ƙwayan nan suka yi kwanto, ai ta tona musu asiri. Allah ya raba mu da sharrin su. Sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wasallam.